Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Maryam bata nan, sai mu mu dinga yin zumunci. Dama ba ni da abokai, na yi ƙawa. Ƙawar yayata ta zama ƙawata. Ummi ta girgiza kai ta ce, mace da namiji ba sa ƙawanci ai.
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Ba sa ƙawanci ai. Ƙanina ne kai. Yana daga kwance ya tashi zaune ya ce, to shikenan. Mu je a haka yaya Ummi. Ta yi murmushi ta ce, sai da safe. Ya ce, Allah ya tashe mu lafiya yaya. Sweet dreams. Ummi ta ajiye waya tana ci gaba da murmushi. Ta bi wayar da kallo. Ƙanne suna da daɗi. Ta so ta rungumi su Intisar kamar ƙannenta, amma suka nuna mata ba haka ba. Shi ma Abdul alaƙar su Farida ta saka musu ido. Da ta gansu tare sai zagi da cin mutunci. Ɓangaren Raihan ma wayarsa ya bi da kallo yana kallon lambar Ummi da ya saka wa brown eyes. Sanyin halinta ya burge shi. Abin da mami ta gaya masa game da ita ya sanya masa tausayinta. Don haka yake jin ko na ƙanƙanin lokaci ne zai shiga rayuwarta ya fahimci ta ina zai taimake ta, kuma zai yi mata addu'ar samun miji na gari mai ƙaunarta. A rayuwarsa Ummi ce mace ta farko da ya ji yana son shiga rayuwarta. Idan ba iyayensa ba sai 'yan uwansa mata. Ba ruwansa da shiga harkar kowace yarinya duk da suna yi masa shishigi, saboda Raihan kyakkyawa ne kamar Maryam, kamar sa ɗaya da mahaifinsu. Washe gari tana makarantar Islamiyya tana fama da ɗalibai. Kusan 10:30 ta sake ganin kiran Raihan. Ina kwana yaya? Lafiya ƙalau, ka tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Ya nake jin hayaniya, kina ina ne? Na je Islamiyya ne, ina tare da ɗalibai. Ya ce, ok, ashe sai ya dace. Mu yi waya idan kun tashi. Dama kira ne idan kina lafiya. To, godiya nake, Allah ya yi albarka. Ya yi murmushi ya ce, don Allah ki saki muryarki ki daina iya yi. Dariya ce ta kama ta ta ce, ka cuci iya yi kuwa. I'm serious, na yi recording wayar nan. Zan tura miki ta WhatsApp, ki ji yadda kike magana. Sai an jima, take care, ya yi maganar a hankali. Murmushi Ummi ta sauke wayar tana sake gasgata Maryam da take yawan faɗar Raihan rigimamme ne. A ɓangaren sa shi ma ajiye wayar yana murmushi. Ya sauka daga kan gadonsa ya shiga ban ɗaki ya wanka ya brush ya sanya kayansa ya fita. Sashin mami ya nufa, duk ba su tashi ba. Ya duba kan dining an ajiye masa kayan breakfast da masu aiki suka girka. Ya buɗe food flask ya tarar da doya ce da ƙwai sai kayan tea. Doyar ta ja mai sosai da sosai. Ya yi guntun tsaki ya fice ya nufi sashin Hajiya, sai dai kai tsaye ɓangaren mahaifinsu ya wuce. Yana zaune yana shan tea, gefensa ƙaton tire ne ɗauke da kayan marmari yana kallon labarai. Ya ɗaga kai ya kalli Raihan ya ce, dama kana gidan nan? Raihan ya ƙarasa kusa da shi ya rusuna ya ce, barka da safiya. Yauwa barka babban mutum, ka tashi lafiya? Alhamdulillah, ya amsa yana zama a kusa da mahaifin nasu. Ya ce, Alhajin Allah kana sararawa, ka bar mu a nan ka je ka huta ka dawo, ka ƙara fresh sosai. Sanin halin Raihan na zolaya ya sanya shi murmushi ya ce, ina wani hutu Raihan, ina can ma aiki nake har yanzu ban huta ba. Zuwa yanzu ya kamata a ce ku kuke kula da komai, amma sai dai na yi da kaina. Yayyanka sun fi mayar da hankali a kan shashanci. Cikin kulawa Raihan ya ce, ka yi haƙuri ka daina damun kanka. Kai kace ƙuruciya ce take damun su, za su daina. Zuwa yaushe kenan? Idan ƙuruciya ce kai me yasa ba ka yi? Raihan ya ce, haka ne, amma dai ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka. Abin da su yaya Salim suke yi ka ɗauka jarabta ce daga Allah. Kalli shekarunka sun ja, ba hawan jini, ba ciwon suga, ga mu Allah ya baka, ga tarin dukiya da al'umma suke amfana, ga Hajiya ga mami, dukkanmu naka ne. Idan ka duba wannan ni'imomin sai ka ga abin da suke yi ba komai ba ne. Don Allah kar ka saka damuwa a ranka, wani ciwon ya kama mana kai. Kallon Raihan yake yi cikin tsananin soyayya da kulawa. Ya tsiyayo tea a cup ya ba wa Raihan sannan ya ce, madalla da yaron kirki, nasihar ka na ratsa mini zuciya, insha Allah zan ci gaba da yi musu addu'a. Raihan ya ce, yauwa father, like no other, we are proud of you. Ka ci gaba da yi musu addu'a, insha Allah zai zama labari. Alhaji Tahir ya ce, mahaifiyarka na ganin kamar laifin Hajiya ne ya sanya su lalacewa, amma kamar Hajiya na iya ƙoƙarinta akan tarbiyyarsu. Haba Alhaji, kar ka ɗora wa kowa laifi, Hajiya ba ta da sakaci ko kaɗan. Haka ne, ina son na roƙe ka wata alfarma ne. Raihan ya gyara zamansa ya ce, to Alhajin Allah, Allah ya bani ikon yi. Ya ce, yauwa, lissafin da muka yi na shekara da manaja da kai nake so ku yi.
A fitar da zakka, a fitar da wanda za a biya wa umara, harajinmu na nan gida da sauran ƙasashe da duk wasu gyare-gyare da za mu yi. Idan kuka gama sai ka kawo min na duba. Raihan ya ɗan yi shiru yana nazari. Ya dai na ji ka yi shiru? Raihan ya ɗago ya ce, babu damuwa, insha Allah za a yi. Zan je na same shi. Alhaji Tahir ya yi murmushi ya ce, yauwa babban mutum. Kaga at least na sake na huta sosai da sosai. Raihan ya yi murmushi yana ci gaba da zuƙar shayi. Nauyi ne mai girman gaske Alhajin ya haɗa shi da shi, dan aiki ne ba ƙarami ba. Ya shanye shayin ya miƙe tsaye ya ce, bari na ƙarasa wurin Hajiya mu gaisa. To shikenan, babu laifi. A sanyaye Raihan ya tashi ya nufi sashen Hajiya. Ba zai iya cewa mahaifinsa a'a ba ne, amma wannan aikin kamar ya yi masa yawa, ba zai iya jajircewa ya yi shi kamar yadda shi Alhajin zai yi ba. Babban mutum, ya dai na ga kana tafiya a hankali, ko yunwa kake ji ne? Ya zauna yana faɗin, eh, ina ɗan jin yunwa ma. Me kuka yi? Ka san halinsu, kowa dafe-dafensa ya yi. Ni kuwa tuwo na saka a ɗumama min na sha da ti. To ni ma zan ci tuwon. Ta ce, to bari a kawo. Har da man shanu kuwa da ya yajin daddawa mai ɗan karen daɗi. Ya yi murmushi ya ce, Hajiya kenan. Ina su Yaya Sagir? Ta ɗan rausayar da kai ta ce, ba su tashi ba. Ya jinjina kai sannan ya ce, yauwa Hajiya, kin tuna yarinyar nan Ummi, ƙawar Maryam? Ta ce, eh, ya aka yi? Yauwa alhamdulillah. Dan Allah me kika sani a kanta? Hajiya ta ɗan yi shiru tana nazarinsa sannan ta ce, me ya faru da ita? Me kake son sani a kanta? Ba wani abu ba ne ba, Mami. Mami ta fara faɗa min abubuwa a kanta. So ina son sanin if there is way we can help her, like she is not socially okay. To ai kaga ƙawar Maryam ce, ni kuma ba wani son shiga harkata suke yi ba. Amma dai ina ganin su tare da Maryam. Yarinya ce mai matuƙar haƙuri da biyayya, kamar babanta ne ko babarta ce ɗaya daga ciki ya rasu, yayan babanta yake riƙonta. Matarsa take maltreating ɗinta. Gaskiya I don't know much about her. Na so a ce a cikin yaran nan akwai nutsatstse, ai da na haɗa su aure. Tarbiyyarta na burge ni sosai da sosai. Kin san me ya ja hankali na har na tambaye ki? A'a, sai ka faɗa. Yadda Maryam take yawan bani labarinta da irin abubuwan da suka dinga yi mata na wulaƙanci suna makaranta. Gidansu an yi maltreating ɗinta, makaranta yara sun yi maltreating ɗinta, wai wasu lokutan har da malamai. Abin bai yi min daɗi ba wallahi Hajiya. Hajiya ta ce, shi yasa nake yin ka babban mutum. Akwai hangen nesa da zurfafa tunani. Cikin damuwa ya ce, Hajiya, kowace halitta da Allah ya yi tana da muhimmanci da kuma amfani. Sosai nake jin zafi idan na tuna abin da Maryam ke faɗa a kanta. Gaba ɗaya yanayinta kamar a tsorace take da mutane ma. Kuma ni ban ga muninta ba. Baƙa ce kawai, me abin aibata mutum akan abin da baka da ikon yinsa? Babu kam. Amma Hajiya, kina ganin zan iya taimaka mata? Me zai hana idan har da ɓangaren da zaka iya supporting ɗinta? Go ahead, ni ma zan yi farin ciki da hakan. Raihan ya sake gyara zamansa ya ce, wallahi na so maganar ki ta farko ta tabbata. Ina ma akwai nutsatse a cikin su Yaya Salim, da ɗaya daga cikin su ko shi ko Yaya Sagir da wani ya aure ta. Cikin damuwa ta ce, to ya zan yi? Sun ƙi karatu, sun ƙi kasuwa, sai shirme, sai addu'a kawai. Kar ki damu Hajiyar mu, lokaci ne za su daina insha Allah. A yi ta mana addu'a. Hajiya ta ɗora hannunta kan na Raihan ta ce, addu'a kan kullum cikin yi muku ita ake ai. Ubangiji Allah ya tsare mana ku. Ya amsa da amin, sai da ya ci ya cika cikinsa sannan ya tashi ya fita. Har Ummi ta koma gida Raihan bai sake neman ta ba. Ta yi ta duba wayar amma bai kira ba. Dakta yana gari yana ta ƙoƙari akan Kausar ta samu admission ita ma. Domin kuwa a wannan karan Farida ta ce ba za ta sake aurar da ya ba sai ta fara makaranta, saboda kar a sake kwata irin yadda aka yi akan Intisar. Suna falon suna kallo, dakta ya ce lallai Ummi ta fito falon ita ma, dan baya son duk suna tare a falo amma ta dinga ware kanta ita kaɗai a ɗaki. Ummi dai ta zo gefen kujeru ta zauna a ƙasa tana kallo, wanda a san ranta ta fi son zaman kaɗaici a ɗaki. Nur ta hana su yin kallon. Sai tsalle-tsalle take a tsakar falon tana karanta ayar Allahu nuru samawati wal ard. Abdul ya ce, Nur, dan girman Allah ki zauna wuri ɗaya ki yi karatun nan a nutse. Sai ta koma hawa kan kujeru tana durowa. Ke don ubanki nutsu, Kausar ta yi mata tsawa. Nur ta ce, babanmu ɗaya. Dakta ya ce, lafiya ce wannan tsalle-tsallen da take. Farida ta ce, duk ta bi ta ishi mutane da kara ɗin tsiya. Nur ta koma kusa da dakta ta zauna ta ce, dakta. Ya ce, na'am shalele na, yau kuma a dakta nake? Ka san me? Wata a ajinmu babansu ya auro kishiya, yanzu mamanta biyu kenan. Ya yi dariya ya ce, masha Allah, to Allah ya sanya alkhairi ya ba su zaman lafiya. Ta gyara zama ta ce, to Abba, ni ba ni da wata maman sai mama, ita kuma ba ta sona. Tana son ki mana.
Abba, dan Allah mu ma ka auro mana kishiya, ni ma mama na ta zama guda biyu. Ashar ɗin da Farida ta yi mata sai da duk suka razana. Ta zaburo za ta make Nur, amma Nur ta tashi da gudu tana murkuɗa kwankwasonta tana dariya. Ta tsaya daga can ƙarshen falon ta ce, "Wallahi mama, idan kika kuma duka na sai na ce Allah ya sa Abba ya auro kishiya." Farida ta dafe kai ta ce, "Na shiga uku da wannan yarinya. Anya ni kaɗai aka yi wa tiyata a ɗakin nan, ba a yi min musaya ba? Anya yarinyar nan tawa ce? Ya ba ta da mutunci sai iskanci da rashin mutunci." Ko da yake ba laifinta ba ne. Tun da aka saka mata sunan bare da babu dangin iya babu na baba, kuma ana koya mata yadda za ta wulaƙanta ni. Tsam Ummi ta miƙe don ta san ƙarshen faɗan kanta zai dawo. Ta tarar da Nur a ɗakinta ta haye wa Ummi kan katifa, ta yaye mata zanin da ta shimfiɗa. "Mama," ta kira ta kamar yadda take kiranta. Nur ta ɗago ta kalle ta, "Me yasa ba kya jin magana ne?" "Me na yi?" Ta yi magana cikin tura baki. "Ban hana ki yi wa mama rashin kunya ba?" Nur ta ce, "Ba kya ganin jiya ta dake ni ta yi ta zagi na?" Ummi ta ce, "To ai ke ɗin ce ba kya jin magana." "Ina ji mana, ai in dai ta dake ni cewa zan dinga yi Allah ya sa Abba ya auro kishiya. Au, baki ji faɗan da na yi miki ba ko? Za ki ga auro muku kishiya idan aka auro wadda za ta dinga hana ki abinci. Tashi ki bar min ɗaki tunda ba kya ji." Nur ta ɗan marairaice ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, na daina." Can falo kuwa ganin Farida ta ƙiƙance tana ta bala'i ya sanya dakta bar mata falon shi ma. Ya rufe ƙofar ɗakinsa ya zauna, ya ciro wayarsa ya danna wata lamba ya kara a kunnensa. Amsa sallama ya sannan ya ce, "Barka da yamma, kuna lafiya?" Yaya Maryam ta ce, "Lafiya ƙalau, ya iyali?" Ya amsa da lafiya lau alhamdulillah, ya mai jikin kuma? Jikinta da sauƙi alhamdulillah, za su sallame mu ma yau, ta warware, zazzaɓin ma babu. Ya amsa da masha Allah, ranar Monday ne appointment ɗinta na ganin psychiatric doctor ɗin nan ko? Eh, insha Allah. To ko za ku bari ta ƙara warwarewa daga zazzaɓin kafin ku je ganin likitan? To shikenan, ana samun ci gaba sosai da sosai. Domin kuwa shekaran jiya take cewa ita fa kamar ka zo, kamar ta ganka, ko mafarki take yi. Dakta ya murmushi ya ce, "Masha Allah, da haka da haka insha Allah za ta warware gaba ɗaya. A cikin watan nan zan shigo in ga jikin nata in Allah ya yarda." Ya Maryam ta ce, "Ubangiji Allah ya kawo lafiya, muna ta godiya, Ubangiji Allah ya saka da alheri ya ji kan magabata." Ya amsa da amin. Yana ajiye wayar Farida na shigowa ta ci gaba da yi masa bala'i. Idan ma yana da burin ƙara aure ne to ya san abin da yake ciki, don ta ga kamar ya ɗau maganar Nur serious. Gama ɗaya ma dariya ta bashi, don haka ya share ta ta ci gaba da bambaminta.
Hakanan Ummi ta ɗan damu, kwana biyu shiru ba Raihan, babu labarinsa, ya daina neman ta a wayar ma, kamar za ta damu kuma ta basar ta manta ta ci gaba da sabgoginta. "Hi dear," ta ga message ta WhatsApp ɗinta. WhatsApp ɗin da ta fi ƙarfin sati 3 bata buɗe shi ba saboda rashin data, sai yau da ta samu ta saka ta 200. Baƙuwar lamba ce, bata san waye ba, don haka ta yi reply da "Assalamu alaikum." Ta tsaya ta ƙura wa message ɗin ido. "Hi dear." Dear kalma ce da ake iya gaya wa kowa, amma musamman wanda yake da muhimmanci. To ita akwai wani wanda take da muhimmanci a gare shi da har zai ce da ita dear? Ta yi guntun tsaki da ta tuna akwai mutanen banza a WhatsApp wanda ba su san ka ba amma su yi maka maganar banza. Ta ci gaba da shirinta na tafiya wurin aiki. Bata taso ba sai ƙarfe 4:30. Hankali take tafiya, sai dai wata mota ta cika mata kunne da hon. Ta matsa gefe amma ya ci gaba da yi mata hon. Gefe ta koma ta barwa motar hanya ta ci gaba da tafiyarta. A wannan yangar da iya yin naki sai kin fusata mutum ya ture ki. Cak ta tsaya ta waiwayo da mamaki ta ce, "La Raihan, yi haƙuri, ban san kai ne ba." "Eh, shi ne kika bar mini hanya, wato na ci kaina ban ishe ki kallo ba ko?" Ummi ta ce, "Ayya, ba haka ba ne ba, ban san kai ba ne." Ta yi magana tana kallonsa. Idonsa ya yi ja kamar daga wani wuri yake. "Wucewa na zo yi, na san sai yamma kike tashi, na tsaya ki fito mu tafi tare." Ɗan shiru tai tana kallonsa, ba ta son shiga motar nan tasa, kar a fara zargin wani abu. Ya ɗan marairaice ya ce, "Na yi awa a wurin nan ina jiran ki, don Allah kar ki ce a'a." Ta ce to, ta bi bayansa suka nufi motarsa. Suna tafe a hanya har lumshe ido take yi saboda gajiya. "Yaya Ummi, kwana biyu ko ki neme ni ko? Anya za a yi zumuncin nan da ni kuwa? Na yi busy sosai kwana biyun nan, ko waya ba mu yi ba, kuma baki nemi inda ƙanin naki yake." "Yi haƙuri, ba haka ba ne, zan dinga kiranka insha Allah." "Allah ya sa, ya karatu, ya ɗalibai?" Ta amsa da lafiya ƙalau alhamdulillah. "Masha Allah, ni ma kwana biyu Alhaji ne ya saka ni aiki. Ya ga ina sararawa bana aikin komai. Ina ga gani yayi sharholiyar ta yi min yawa, ya sa ni aiki. Ko cikakken lokaci ba ni da shi, duk na rame na zama baƙi." Ummi ta ɗan yi murmushin yaƙe cikin fargaba abin da
Ka iya biyo bayan maganarsa, wataƙila cin zarafin kalar fatarta. Bai damu ba, ya ci gaba da maganarsa. Ni fa yunwa ma nake ji. Ko mu tsaya mu ci abinci? Ta yi farar ta ce, a'a, na ƙoshi. Na ƙoshi ma ai, a ƙoshe nake ai. Yaya Ummi kenan. Da abinci kike zuwa kenan? Tun safe fa kina wurin nan. To idan kin zo da abinci ki dinga ci kina rage mini. Dan ni yau tun da aka arje ni a guri ɗaya tun ina ganewa har na daina. Bari na yo take away a wannan wurin cin abincin. Ta ce to. Ta kai mintuna 15 a motar sannan ya dawo da manyan ledoji. Ya tarar ta sauke face mask ɗinta. Sannu, na barki kina jira ko? Tuwo na so in samu, babu sai shinkafa, ni kuma damuna take. Ta yi murmushi ta ce, kana cin tuwo kenan? Abdul ɗin gidanmu baya son tuwo. Haba dai. Ai yaya tuwo abin so ne. Ni a Bauchi na saba. Alhajin Bauchi da shi yake karyawa. Ga kwanon saka nawa. Amma shi ma fa tuwon bana jera kwanaki ina ci yake isa ta. Ta yi dariya ta ce, ka fi son dai a dinga caccanzawa. Yauwa, ba kullum abu ɗaya ba. Yau dai ya yi sa'a ta ɗan saki jiki kaɗan. Dan yau har da dariya. Ya ƙara wa hijabin ta kallo, duk ya yi fari, takalmin ƙafarta ma ya tsufa. Ummi ta ce, na'am. Me ya fi burge ki a rayuwa wanda yinsa yake miki daɗi ko samunsa? Abin da dai yake saka ki farin ciki. Ta yi shiru tana tunani. Oho, ita akwai wani abu da take jiran samuwarsa ya sanya ta farin ciki ne? Duk abin da ya zo mata a rayuwa kawai karɓa take yi. Babu, ban gane babu ba. Kawai haka kike rayuwa ba farin ciki? Ta sunkuyar da kai ta yi shiru. No, dole akwai. Ki tuna sai ki gaya min. Babu, ta sake bashi amsa. Bai sake ce mata komai ba, suka ci gaba da tafiya inda ya ajiye ta wancan karan. Ta sake cewa ya ajiye ta. Ya yi fakin sannan ya kalle ta ya ce, a nan zaki sauka? Ba za ki bari na ga gidan ba? Ta hau wasa da yatsun hannunta bata kula shi ba. Bayan 'yan mintuna ya ce, let be true friend. Ummi, ki tuna abin da yake sa ki farin ciki ki gaya min. Mun zama 'yan uwa kuma abokai saboda Allah. To insha Allah. Ya yi murmushi ya ɗauki leda ɗaya ya ce, ungo naki. Ta kalle shi za ta yi magana ya ɗora yatsansa akan leɓensa ya ce, shh. Idan zan wuce gobe in Allah ya kai mu zan jira ki fito tare. Mu tafi tare. Ta jinjina kai ta fice daga motar. Addu'a take yi tana fatan Allah ya sa kar wani ya ganta. Cikin ikon Allah babu wanda ya ganta har security gidan yana ban ɗaki. Ta wuce ta shiga har ɗakinta bata haɗu da kowa ba. Ta sauya kaya ta fito ta dudduba gidan babu kowa, ta koma ɗakinta. Ta duba ledar da Raihan ya bata. Rabin kaza ce guda a cikin ƙatuwar roba sai shinkafa da salad. Jikin Ummi har rawa yake, duk wannan kazar ita kaɗai? Sai kuma ta yi shiru tana tunani. Anya bata zura jiki ba? Kasa ci ta yi ta tashi ta shiga aikin gida. Abdul ne ya shigo yana waya, ya kammala ya tsaya yana mita. Ummi ta ce, yaya Abdul, kana nan dama? A'a, yanzu na shigo, wani ɗan rainin hankali ne ya kira ni. Wai babansu ne ya buɗe shago a Tal'udu, suna neman kashiya wanda zai dinga zauna musu da safe zuwa azahar ko azahar zuwa magariba. Ummi ta ce, dan Allah ya Abdul, zan yi, ina so. Ya kalle ta ya ce, zaman jiran shagon? Shagon furnitures ne fa da kayan kicin. Eh yaya Abdul, dan Allah, dama na gama service, kawai dai sun buƙaci na ci gaba da zuwa ne. Dan Allah zan yi. Abdul ya ɗan yi shiru sannan ya ce, zan yi magana da Abba, idan ya yarda shi kenan. Yauwa, zai yarda ma insha Allah. Ta yi magana tana addu'a Allah ya sa Abba ya amince. Ita ko kuɗin babu yawa tana so. At least ta dinga samun na sayan wasu abubuwan da take buƙata. Ta kasa zaune, ta kasa tsaye da kazar nan a ɗaki. Dakta gidansa baya rabo da nama da kaji, amma tsab Ummi za ta iya aikin su Farida ta karɓe idan ta ga dama.